Inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayyana takaicinsa kan abin da ya kira ɓata suna da ake yi wa ƙasar a matsayin wadda ta fi yi masu aikata laifuka ta shafin sadarwar zamani kenan intanet da sauran ayyukan cin hanci da rashawa. Yana mai cewa hakan cin fuska ne ga 'yan ƙasar masu gaskiya da riƙon amana. Ga Abdulkadir Haladu Kiyawa kenan ɗauke da ƙarin bayani.
Tinubu, wanda ya koka game da yadda tsawon shekaru ake danganta 'yan ƙasar da laifukan damfara ta kafar intanet ba tare da wata hujja ta ƙididdiga ba, ya ce lamarin ya saba da salon rayuwar 'yan Najeriya. Shugaban ya koka ne a ranar Larabar da ta gabata a yayin wani taron wayar da kan al'umma akan matsalar matasa da addini da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa a Abuja, babban birnin ƙasar. Comrade Bello Basi Fage mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, ya ce irin waɗannan kalamai na shugaban ƙasar ihu ne kurum bayan hari.
Bayani na shi shugaba Tinubu ya yi shi ne kawai don kar ya nuna gazawarsa a idanun ƙasashen duniya. Domin duk mai hankali ya san cewa samun ingantacciyar al'umma wacce ta san me take, wacce ba ta aikata laifuffuka, yana da alaƙa da wane ne shugaban. Inda akwai shugaba da ya san me yake, zaka ga duk irin waɗannan abubuwan ba sa faruwa a cikin ƙasa. Wato duk mai bibiyar al'amuran yau da kullum a cikin ƙasar mu Najeriya ya sani cewa daga farkon tenuwar shugaba Tinubu kawo yanzu an samu ƙaruwar aikata laifuffuka, ba don komai ba saboda faɗaɗa hanyoyin talauci da ita kanta gwamnatin ta yi.
Taron da hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta shirya wani ɓangare ne na shigar da masu ruwa da tsaki ayyukan yaƙi da rashawa a ƙasar.
A gaida Abdulkadir Haladu. 'Yan kasuwar canji a Abuja, fadar gwamnatin tarayya a Najeriya kenan, sun tsunduma yajin aiki a jiya Alhamis, inda suke neman gwamnati ta yi wani abu game da yadda darajar takardar kuɗin ƙasar ke ci gaba da durkushewa a kasuwar hada-hadar kuɗaɗen ƙetare. A jamhuriyar Nijar kuma, wasu daga cikin kamfanonin jiragen sama da ke jigilar fasinjoji daga ƙasashen waje zuwa ƙasar sun bayyana bin umarnin hukumar sojin ƙasar na ɗaukar duk wani ɗan ƙasar ta Faransa, na dakatar da duk wani ɗaukar ɗan ƙasar Faransa kenan zuwa ƙasar ta Nijar. A cewa hukumar na Nijar, duk wani fasinja ɗan ƙasar Faransa ba shi da izinin shiga cikin ƙasar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Idan aka yi tuni, hukumar sojan Nijar sun hana wasu 'yan ƙasar ta Faransa a baya shiga da suka isa filin jirgin saman Yamai kwanan nan. Dangantaka tsakanin Paris da Yamai ta yi tsami tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a watan Yulin bara, wanda ya hambarar da shugaban ƙasar Bazoum Muhammad. Gwamnatin sojan Mali ta wallafa sunayen mambobin kwamitin da ta kafa wanda ta ɗora wa alhakin shirya taron maido da zaman lafiya a wannan ƙasa ta hanyar bin diddigin tun daga tushen wajen magance matsaloli da ke haddasa tashe-tashe hankula, ciki har da rikice-rikice masu nasaba da kabilanci a sassan ƙasar. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana rahoto a kai.
Tun a farkon watan Janairu ne dai, a yayin gabatar da jawabin shiga sabuwar shekara, shugaban mulkin sojin Mali Kanar Assimi Goita ya sanar da aniyar kafa kwamitin na musamman mai mambobi 140, wanda kuma a yanzu aka ambata tsohon firaministan ƙasar ta Mali Usman Yusufu Maiga daga yankin Gawo a matsayin jagoransa. Sai dai wallafa sunayen mambobin kwamitin ya bar baya da ƙura, la'akari da rashin bayyanar wasu jigajigai da aka sa ran ganinsu a ciki, a yayin da kuma wasu da aka hada da su suka ce an ɗauki matakin ne ba tare da neman ra'ayinsu ba. A gefe guda kuma, wasu bayanai na cewa babu guda daga cikin ƙungiyoyin mayaƙan awaren Azbinawa da suka taɓa ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da gwamnati a shekarar 2015 da aka gayyata cikin kwamitin. Wani batu kuma da wasu ke korafi a kai shine rashin baiwa mambobin kwamitin damar ɗaukar matsaya dangane da yaƙin da gwamnatin sojin Mali ta sake kaddamarwa kan mayaƙan awaren Azbinawa a arewacin ƙasar, sai kuma hana damar komawa ga yin aiki da yarjejeniyar sulhun shekarar 2015 ɗin da gwamnati ta katse tsakaninta da mayaƙan 'yan awaren.
A gaida Nura Ado Suleiman. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da yankin yammacin Afirka Michael Hitz ya kawo ƙarshen ziyarar kwanaki 6 da ya kai a Gini, inda ya tattauna da mahukunta dangane da yadda za a dawo da ƙasar kan turbar demokradiyya da kuma kira da a kawo ƙarshen tauye hakkin aikin jarida a ƙasar ta Gini. Ga dai kaɗan daga cikin bayanan da ya yi wa sashen Faransanci na Rediyo Faransa RFI.
I came here to learn more about
Na zo Gini ne domin na shaida ƙoƙarin da ake yi don dawo da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya, wadda wa'adin da aka ɗiba zai kammala a watan Janairu shekarar 2025. Matakan da aka ɗauka na baya-bayan nan kan wasu kafafen yada labaran Gini da kuma takaita amfani da kafafen sada zumunta ya saba da ka'idojin Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Duniya. Saboda haka, ina kira ga mahukuntar ƙasar da su ɗauki duk matakan da suka kamata don dawo da damar faɗin albarkacin baki da kuma tabbatar da haƙƙin 'yan jarida.
Restore freedom of expression and media freedom.
Ziyarar mataimakin harkokin wajen kenan Amurka Michael Hitt a ƙasar Gini. Mata sun toshe hanyar shiga tsakiyar birnin Conakry a jiya Alhamis a wata zanga-zanga da suka gudanar a ƙarƙashin don nuna rashin jin daɗin su ganin ta yadda mulkin sojan ƙasar ke tafiyar da mulki. Wasu ƙananan gungun mata sun kafa shingaye tun da wuri ta hanyar amfani da duwatsu da duk abin da suka samu yayin da ake ci gaba da zirga-zirga a tsakiyar birnin. An fara zanga-zangar ne a wata unguwa da ta kasance ɗaya daga cikin mafi muni da wata gobara ta afku a babban ma'ajiyar man fetur ta ƙasar ta Gini a watan Disamba. Akalla mutane 25 ne aka bayyana sun mutu, yayin da ƙungiyoyi da dama ke buƙatar ganin an gudanar da bincike a kai. A ƙasar Kenya kuma, akalla mutane biyu ne suka mutu yayin da wasu 222 suka jikkata biyo bayan gobara da ta tashi sakamakon fashewar iskar gas a daren jiya Alhamis zuwa wayewar garin yau Juma'a a birnin Nairobi. Sanarwar daga kakakin gwamnatin ƙasar na bayyana cewa wata mota ɗauke da iskar gas ta fashe, lamarin da ya haifar da wata babbar gobara da ta bazu daga unguwar Embakasi, gundumar babban birnin ƙasar ta Kenya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi hasashen cewa za a samun karuwar mutane da za su kamu da ciwon kansa da kaso 77 cikin 100 nan da shekara ta 2050. Adadin ya zarta na 2022, shekarar da ta shiga tarihi samun mafi yawan mutane da ke kamuwa da wannan cuta. Rukayya Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Wata hukuma da ke bincike kan yaɗuwa da kuma samuwar nau'ukan cutar kansa ƙarƙashin Hukumar Lafiya ta Duniya ce ta gudanar da wannan bincike, inda ta ce karuwar cutar kansar za ta kasance ne saboda dalilan shan taba sigari, bulbular barasa da kuma karuwar masu ajiye teɓa ba gaira ba dalili. Hukumar ta ce nan da shekarar 2050 yawan mutanen da za su yi fama da cutar ta kansa zai kai miliyan 35 a faɗin duniya, abin da ya zarta miliyan 20 da aka gani a 2022. Binciken ya kuma ce sauyin yanayi da yanayin abincin da mutane ke ci zai yi tasiri matuƙa wajen ƙaruwar kansar. Don haka akwai buƙatar mahukunta su sake zage damtse wajen magance sauyin yanayi da gurɓatar muhalli. Rahoton binciken ya sanya manyan ƙasashen da ke kan gaba wajen ci gaba a matsayin ƙasashen da za su zama matattarar masu ciwon na kansa, inda za a samu ƙarin kaso 4.8 cikin 100 idan aka kwatanta da 2022.
A gaida Rukayya Bukabara. Bayanai da ƙasar Qatar na nuni cewa ƙungiyar Hamas ta ba da amincewarta na farko ga shirin dakatar da ayyukan jin kai a yaƙin da take yi da Isra'ila da kuma musayar fursunoni. Sanarwar da aka fitar a jiya Alhamis, yayin da wata majiya kusa da Hamas ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na yafe cewa har yanzu ba a cimma matsaya kan wannan shawara ba. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Qatar, Majid Al-Ansari, ya bayyana cewa taron da aka yi a birnin Paris ya yi nasara ɓangaren ƙarfafa shawarwarin tsakanin waɗannan ƙungiyoyi biyu. A Faransa kuma, ƙungiyoyin manoma biyu ne na ƙasar suka sanar a jiya Alhamis matakinsu na dakatar da zanga-zanga tare da ɗage shingaye da suka kafa a tituna a faɗin ƙasar. Yayin da ake cimma wannan mataki a Faransa, rahotanni daga cibiyar ƙungiyar Tarayyar Turai na bayyana cewa manoma sun yi ta jifa da kwai da duwatsu a Majalisar Tarayyar Turai a jiya Alhamis. Ƙungiyar da ta Tarayyar Turai ta ce za ta gabatar da wasu tsare-tsare domin sassauta tsauran dokoki da suka tilasta manoma gudanar da zanga-zanga a sassan nahiyar. Labaran sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, ƙarfe 8 da kusan mintuna 10. Haka yake, ba tare bata lokaci mun sake dawowa fagen tamola tare Nasiru Sani.
To, barka da aiki.
Ka Nasiru, ka je da na ja sunan naka.
A ƙwarai da gaske.
Kamar yadda muka je Cote d'Ivoire ɗazun nan, ina ji kuma yanzu wannan karan ma za mu sake leƙawa.
A ƙwarai da gaske.
To madalla, dai na za mu soma.
To, a yanzu dai a yayin da ake wannan fafatawa ta neman cin kofin ƙwallon Afirka da ake ƙoƙarin shiga kwata final, Nigeria da Angola za su fafata, za su gwada 'yar kashi.
Wadda kuma kaga dukkansu kowa ya fito da shiri.
Wai.
To sai dai kawai Allah ya ba mai rabo sa'a.
Ina da ce ga ni ga ka ga kuma kwanon tuwo aje.
A wannan kuma ka ni ne number one.
A yawwa.
To sai kuma wato Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da za su fafata da Gini, wanda su ma kuma a gobe za su fafata, wanda kuma sai dai da ta kaya. Sai kuma Mali da Ivory Coast mai masaukin baki, wanda kuma kai ma ka san za a yi jina-jina kenan.
Wai.
Dan su ma 'yan Mali duk da abin da ke faruwa a ƙasar in ka duba sun fito da ƙarfin su.
Ka bari kai dai za mu je.
Yawwa, sai Cape Verde wadda za ta kara da Afirka ta Kudu a Ƙwarai da gaske.
Bafana Bafana ba.
To kaga dai a wannan karo shi a wannan ne karo na farko da aka samu a yankin arewacin yammacin Afirka.
Yawwa, ka zana Cote d'Ivoire, ka zana Mali, ka zana ina ne, Najeriya.
Najeriya.
Lallewa sun taru.
Sun fito da ƙarfin su kenan.
Wai wai wai.
To kuma ba san dai yawwa.
Gabaki ɗaya za a yi cewa dai da dai za ta kasancewa za a yi samun ƙungiyar daga yammacin Afirka wadda za ta isa zagaye ma na wataƙila na ƙarshe.
To sai da ta kaya.
Tabbas.
Sai dai mai rabo Allah ya ba shi sa'a.
Haka ake.
To dangane da wannan wasanni da ra'ayoyi sun bambanta game da hasashen da masana ke ci gaba da yi a game da ƙasar da ake ganin za ta iya lashe kofin gasar cin kofin na Afirka AFCON kenan da ke ci gaba da gudana a yanzu haka.
ba?
Kafin yanzu dai akwai hasashen yiwuwar Senegal mai riƙe da kambu ta sake lashe kofin ko kuma Morocco wadda ta kai wasan gab da na ƙarshe.
Senegal ai Senegal ba ta yi ban kwana da wannan gasa ba.
To gashi nan da ai ra'ayoyi ne.
Ai lokacin da mutane ke ta bayyana ra'ayoyinsu ba
kai ba. Kwarai da gaske. To wato dai wato da suka yi wasan gab da na ƙarshe na wannan gasar cin kofin duniya baya ga Masar da ke da tarihi mafi yawan lashe kofin.
Kofuna ba.
Sai dai bayan cire dukkanin waɗannan ƙasashe guda uku ƙasashen wato ƙasashen hasashen masanan na ƙwallo ya karkata kan wasu ƙasashe na daban, ciki har da waɗanda aka sanya hasashen farko da kuma wasu na daban da ke bayar da mamaki a gasar. Musamman wayannan ƙasashen da suka shigo daga baya-baya ake ganin cewa ai ƙanana
za su iya cire kitse daga wuta ba.
Suna ba da mamaki.
Tabbas wannan abin kasan kuma kan manta musar da masu sauraron mu cewa ɗaya daga cikin abokan aikin mu ko in ce wakilin mu Ahmad Abba yanzu haka yana ƙasar ta Cote d'Ivoire wanda ke bibiyar da wasannin ke gudana. Madalla Nasir Sani, a gaishe ka.
To godiya nake.
Ai ko da yaushe sai na faɗi sai kin yi gyaran murya, na yanzu ma na kama ki aikin dan gyara murya. To kamar yadda muka saba wannan karan ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, muna tare da Zainab Ibrahim. Zainab, labaran na san su akwai su tili ga sunan da ina za mu soma?
Mu soma daga Najeriya da jaridar Punch. To ta ce a jiya Alhamis gwamnatin jihar Oyo ta umarci a sake A yammaci.
A kudancin ƙasa kenan ko? Yammaci, yawa.
A sake buɗe wasu makarantu 23 da ke unguwannin Atiba da Afijo da yammaci da kuma kudancin jihar Oyo. Shekaru 10 bayan rufe su saboda 10.
shekaru nawa? To ai wannan yara ma sun ƙara karatu aji kenan.
Saboda rikice-rikicen da ake yi kan batun filaye. To mataimakin gwamnan jihar Bayo Lawal, wanda ya ba da cikakken bayani dangane da dalilan rufe makarantun da sake buɗe su, ya ce alhaki ya rataya a wuyan shugabannin waɗannan yankunan. Kuma idan suka yi sake har wani abu ya taso, to su za a kama da laifi. A ƙarshe Punch ta ce Mr. Lawal ya yi wannan bayani ne yayin gudanar da taron masu ruwa da tsaki a birnin Ibadan domin samar da mafita na ƙarshe dangane da matsalar tsaro da ta addabi wannan yanki.
Abun ba daɗi.
Gaskiya kam. To a gurguje dai kafin mu leƙa wata ƙasa.
Sauran lokaci.
No, kafin dai mu leƙa wata ƙasa, jaridar Daily Trust a Najeriya ta yi batun wato ta ce rundunar 'yan sandan ƙasar ta sanar da kama wasu mutane 13 da ake zargi da hannu a kisan ko kuma harin da aka kai ma wasu masu sarautar gargajiya a jihar Ekiti. Kasan labarin ya ɗauki hankali sosai. To daga nan sai mu leƙa ƙasar wato Kenya kenan da jaridar Daily Nation.
Me ta ce?
Ta ce akalla mutane biyu suka mutu yayin da wasu sama da 220 suka jikata a wata fashewar gas da ta auku a birnin Nairobi. Kamar yadda hukumomin ƙasar suka sanar a safiyar Juma'an nan. Daily Nation ta ruwaito kakakin gwamnatin ƙasar Isaac Mwaura da ya yi sanarwar a shafinsa na X, wato Twitter. Ya ce fashewar ta faru ne cikin dare a wani kamfanin siyar da iskar gas wanda kuma ya yi sanadiyar lalata ginin kamfanin. Cikin sanarwar da ya fitar, Muwara ya kuma ce gobarar ta ɓarke da wato da ta ɓarke ta kuma shafi wani rumbun adana suturu da ke kusa da shi.
Gobarar ta afka wasu shaguna kenan gabaki ɗaya.
Baya ga motoci da ma dukiyoyin al'umma birjika suna an yi hasarar abubuwa baya ga rayukan da suka salwanta. To daga nan zamu leƙa Mozambique da jaridar Noticias. Haka ta ruwaito cewa daga cikin watan Oktoban shekarar da ta gabata kenan.